Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abuta masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya, madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku dakace ni. Nan Ahmad ya shigo ya zauna a ƙasa kusa da Hafsat, ya kalli inda Harira take zaune, ya yi murmushi ya sadda kansa ƙasa, saboda shi kansa ya san tarkon da ya ɗana mata ya kama ta. Nan mami ta ce, "Iya Salame, da ke zan fara." To ranki ya daɗe, ina jinki. Waye shiga ɗakina bayan na tafi airport? Ranki ya daɗe, ban ga kowa ba, amma na ji motsi kamar sau biyu. Idan na duba sai na ga babu kowa. Motsi na ƙarshe da na ji na leƙa sai na ga Harira ta sako daga matattakalar. Ke Harira, ba na son dogon bayani. Idan ke ce ka ɗauki sarƙata, ki faɗa min gaskiya. Cikin gatse ta ce, Ni kika ce? Wallahi ki ne ɓarawon sarƙar da kika yi baƙi suka satar miki, za ki ɗora mini. Yau ke zaune da ni ko yau ne farau? Ina tsammanin a falon Hafsa kika ɗauko kit ɗin naki, ko kuma dan an ga Ahmad ya fi so na za a nemi a yi min sharri. Nan Hafsat ta dafa kirjinta ta kuma ce, "Haba dai falo na kuma." Kin ga, kwantar da hankalinki, kin ji Hafsat? Ganin kit a ɗakin ki ba yana nufin ke kika yi min sata ba, ba kuma ƴan uwanki da suka zo su suka yi min satan nan ba. Ba na tsammanin akwai ɓarawo, kuma duk cikin su sun fi ƙarfin satar sarƙar zinari. Bakin san gwal ba, to da kin gan shi a wurin Zainab, balle Umman Yazid masu English Gold. Da haka ki shiga taitayinki. Kai kuma Ahmad ka fi kowa sanin halina. Ku kuma ku tashi ku shiga ɗakin Hafsat, komai aka gani a buɗe shi, haka ɗakin Harira, har katifa a ɗaga, balle kuma kafet, komai a duba. Ahmad, Hafsat da Harira, mami nan dai ta gama zagi su fes ta ce, "Dan tsabar iskanci kuma da ni uwar banza kenan, so kuke ku dinga juya ni ko kuma me? Kuma kai Ahmad laifinka ne, wallahi ba zan ɗauka ba, saboda na lura da take-takenka. Ko da yake ai haƙuri zan bata ta nemi wani mijin." Mami, ni dama idan na ce na gaji da Harira, zaki ce na ki zaɓin ki, amma yanzu na sauke mata igiyar auren ta biyu. Ita dai Harira rugurguzar kuka take yi. Daga haka mami ta ce, "Hafsat, kira min Iya Salamai maza." Bayan ta je ta kirawo ta, ta ce, "Dan Allah mami ki haƙuri." Hafsat, ni kaɗai na san irin wahalar da nake sha da Harira. Awa 5 nake shafewa a cikin kicin ina koya mata girki, duk dan ta yi tasiri a wajen mijinta. Idan tafiya ta yi tafiya, za ki ci komai Hafsat. Ke bara ta taƙaice miki ma, wata ran Harira fa duka na za ta yi. Ko ke da nuna miki kiyayya a baya, duk saboda Harira ne. Daga haka Harira da take gefe ta ce, "Wallahi momi, sai da idan ita Harira ce ta sato miki sarkar a ɗaki na, ta ɓoye ta. Kullum fa ita take gyara miki ɗaki, duk sirrinki kuma ma ta riga ta sani." Kin ga bana son shirman banza, ki fita ki kayanki. A wannan rugwagwa style ɗin da ya siya miki, ki fice. Maza ki je Sani ya raka ki gida. Haba, ni nan na gaji. Kai kuma Ahmad, idan da kuɗi cash ba check ba, ka bata 50,000. Har 12n dare ana falo ana ta hira da mami. Kowa na faɗan abin da Harira ta yi masa. Ita dai mami sai dai ta yi dariya kawai tana kallon su. Yayin da Ahmad ya tafi ɗakin Hafsat ya kwanta, ya dame ta da flashin. Idan wayar ta nemi yin ringin sai ta kashe. Daga ƙarshe ma tarfa wayar gabaki ɗaya. Iya Salamai ce ta muskuta da cewa, "Ai ni ba komai nake jin ciwo ba." Haɗa hanya da Hafsat sai ta tankaɗe ta ta wuce. Wallahi tsoro nake ji wata rana ka ta tankaɗe ta ta faɗi. Nan Naziya ta karɓa da cewa, "Ai ko mun gaya muku jira take mu ce cas, ta mana ƙarya a wajen yaya Ahmad ya gabje mu. Ikon Allah, balle mu 'yan aiki." Ita dai mami ba ta cewa komai sai dai ta yi murmushi irin nasu na manya. Ta fi mai da hankali akan Hafsat da take kashe wayarta, don haka ta gane abin da yake shirin faruwa, ta ƙara dogara ga kan filo. Ta ce, "Hafsat, da Allah ki tashi ki tafi wajen mijinki, lokacin kwanciya yayi ko?"
Murmushi ta yi ta miƙi. Alawiya kwata ce, "Sa'anti yau sai bacci da munshari, kishiya ta fice, yanzu ba wasa a tsakaninmu. Ko na tuna miki idan kin manta." Nan mami ta kalle su a fakaice ta kawar da kanta da cewa, "Kudala bana son shirman banza. Ai ni Harira na riga na lura da take-takenta. Neman zagi na take yi. To ni bara an gaya muku ma, ko lokacin da ina jami'ar Ahmadu Bello, ƙawa ma bata isa ta raina min hankali ba. Balle ita da abokan ma bata ma taka wani sahun ilimi ba da za a ɗauki masinja. Da ubanta ma yana raye, da sai in ce ta tambaye shi lokacin da ta tafi bautar ƙasa. To billahi lazi a lokacin ya shiga level 1 a mataki na farko na shiga jami'a. Shi na barwa tukwane na da kayan Rasha, kuma a shekarar da na gama sakandare a lokacin shi kuma ya shiga form 1 aji ɗaya. Mahaifiyarki kuwa tana primary. Kin ga kenan uwarta ma bata isa na yi rigima da ita ba, balle ita da na jika da ita. Kuma a dangi kaf ba wanda ya sa hannu ya ce ya ɗauki ɗan da Sha'aibu ya bari, balle a yi tunanin a taimaka marayan da ya bari, saboda halin uwarsu ba shi da kyau wani zuban. To a lokacin ni na bugi ƙirji na sama mata koyarwa a makaranta, na ɗauki nauyin karatun ƙannanta. Ke ma da na cire ki a makarantar nufi na haɗa ki aure da Ahmad, ba dan kina ajin aurensa ba. A'a, sai dai namiji yana gyara mace komai muninta, kuma ki ci gaba da karatunki a ɗakinsa. Irin fafutukar da ne akan zumuncin da ke tsakaninmu har aure na mutuwa ga ubansa ba san aurenku da shi yake yi ba, amma da nuna yana so dole ya amince. A daidai nan Naziya ta shigo da gudu ta ce, "Mami, kin ga sarƙoƙinki a ban ɗakin Harira na gano su can cikin cupboard." Daga haka Ahmad ya ce, "Subhanallahi, magani nazi." Sai ta miƙa mashi, shi kuma ya miƙa wa Hafsat, ta miƙa wa mami tana kuka, ta duba Harira da cewa, "To matar so, gashi dai an samo sarƙar a ban ɗakin ki." "Ni wallahi mami sharri ake mini." To duk sharri ya ƙare, a ɗauke min kuɗi, a ɗauke min warwaro. To duk yau ta faru ta ƙare. Kai Ahmad, ka yanke hukunci da kanka. Ni fa ba zan zauna da barauniya ba. Ya zama to kullum ina cikin jaje a cikin 'yan aiki, kirki na zama ƙaramar mutum, ba zai yiwu ba. Dariya yayi ya ce, "Mami, ke fa kika aura min Harira, idan fa ke ma kika sake ta fa ta saku. Ahmad, ni na aura maka mata, amma kuma ai ba ni zan sake ta ba. Idan kuma kana son matarka shikenan, Allah ya bar ku tare, kamar da ita dutse, ka dinga zuwa mata weekend." Haba mami, ya za a yi haka? Yowa zai so kishiya ko ni ɗin nan da girma na? Kishi damuna yake balle ku yara. Ita dai Hafsat tana dariya ta wuce ƙasa, yayin da mami ta sallama kowa ta ce, "To mu kwana lafiya, kowa i watse. Ni ma tashi zan yi ɗan ƴan lafiloli na da kwanta." Tana shiga ɗakin ya miƙe ya tare ta da cewa, "Hafsat, bara na gaishe da bebi na." Ikon Allah, sai yanzu ka tana da kuma kana da bebi? Kwanan ka nawa baka neme shi ba? A'a Hafsat, ban da sharafa. To fa, me kake son mayar da ni? Ni fa ba Harira bace, balantana ka mai da ni wata sakarya, abin zolayar ka. Dan Allah ki haƙuri, ni idan dandeni ne, abu mai sauƙi ne. Sai ta harare shi inda ya ce, Kin san fa idan mace ta harare mijinta, zunubi ake rubuta mata. Nan dai suka zauna, ya ce, "Amma ban da hajiya, ni idan kin harare ni, wani daɗi nake ji a zuciyata hajiyata." To dan Allah, kwananka nawa rabanka da wurina? A'a dan Allah hajiyata, likita da izo cewa ya a barki kina hutawa har na tsawon wata 2. Matsalar fa da yake magana na fasanta daban take, ba wannan bacci ba. Ni ma fa likita ce sanin kanka. Tuba nake hajiyata, wallahi aikin da nake bi ban samu kammala shi ba sai yau. Dan ma sanaziya ba sa tsokanar ta sosai, so ne a yi ta ta ƙare tun last week. To mami ce ta so ne ai ita mami din ta gane kuskurenta tas, ta kuma gane duk iskancin da Harira take yi. Ni na gwada mata kuma ni na sakar mata dan mami din ta yi magana. Shi yasa kika ga ina yawan takurawa sanaziya saboda ita, duk dan momi ta yi magana, ko na da kesa saboda Harira, duk dan ta tsane ta, saboda duk na san yadda ta tsani a doki su Alawiya. Na ringa fifita ta kenan fiye da ke. Kin ga ta account din mami ma na saya mata mota duk dan ta yi magana, to bata yi ba. Sai ɗazu da safe nake cewa Harira ni na sami mami za ta ci da gwal. Jiya ma ta yi ta aikin a kawo ta siya. Na ce mata dama an samu ɓarawo ya sace su da an huta. Kuma fa na ga wata 'yan roba da su zobe da su waran ɗan kunne, sai nake ganin kamar duk na mami ne da take rasawa. Kin ga ko da bata da hankali shine ta sace sauran sarƙoƙin mami. Ni ai na sai da na sakar wa mami Harira. Ai idan ke ce ba za ki haukan da ta yi ba, tunda ko sanda nake nuna miki ko rabin sa ban nuna mata ba, amma da yake bata da hankali bata gane ba. Wai na ce na fi santa, wai kuma sai ta yadda. Baki ji a gaban mami ba ma haka ta ce? Ita dai Hafsat dariya take. Ni wallahi ka san Allah ya yi tsoron ka nake ji da iya shirya tsari, tamkar shi ka karanta. Dariya yayi ce, kuma ai duk ke ce kika saka ni.
A'a, don Allah ka saka ni a zance, ni na ruwana. Ai wallahi idan kai min laifi yanzu duk zan tona asiri a wurin mami. Na ce barayin nan kai ka turo su su tsorata ta. Billahi lazi da na bata da ke har abada. Sai suka kwashe da dariya. Ai tunda muka kori Victoria, mun kori Harira. Saura kuma mu ƙoƙari mu shirya wani tsarin da za mu tashi gidanmu, dan na fara gajiya da zaman gidan nan. Kama yi bayani. Ni wallahi babu inda nake so kamar nan wajen ma. Gani ga gani ga mahaifiyata. Ina zaune hankali na kwanci, ka ce za mu tafi wani gida? Gaskiya sai abin da nake so ne nake a gidan, da haka ka ƙyale ni Umma ta ci gaba da shagwaba ni. Dan Allah tsaya, karki filan din mamu mu wannan. Kin ga kwantar da hankalinki. Ki ma fa na san a takura yake. A me kuma na takura? Ka yi bayani ma da Hausa. Waye zai miki bayani da Hausa? Ni fa ina son ki. Ke ce dai ba ta nuna min irin ƙauna da nake nuna miki. Ka ji ka, haka kake cewa kana so na? Ni ban ga alama ba. Kai da ka fi son Maharira, kullum kuna tare da ita, ni kuma in ta kewarka kullum ka shiga ɗaki in ta kuka. Haba hajiyata, babu kamar ki ma hajiya. Ki amince ke yar baiwa ce. Ni dai ko me za ka yi, kishin ka nake yi. Dariya ce ta kama shi, ya shiga yi mata bayanin yadda yake ji a gama da ita. Ya ce, hajiyata ke fa daban ce a cikin mata. Daga haka har ya kusa tona mata asirin kishiyarta. Ta ce, don Allah ya isa yayana, kar Allah ya kama ka, babu ruwana. Komai dai ya kammala, soyayya da shakuwa babu irin wadda ba sai wa junansu, wato dai Hafsat da kuma Ahmad. Inda ba a jima ba Hafsat ta samu juna biyu ta kuma haife abinta. Komai dai ya kammala, za su koma gidansu. A raba gida suna shiga mota, su Alawiya da suna Ziya su ne suka kasance 'yan rakiya. Ranar farin ciki a wajen Ahmad kamar me. To mami, za mu tafi, a yafe mu. Ni babu abin da kuka yi min, babu ku yi min laifin komai ba. Allah ya muku albarka. Amin mami. Sai ta leƙo ta windo ta shafa kan ɗan Hafsat wanda ake kira da Baba Justice, ta ce, to angon Karima sai na zo ko? Sai ya ɓangala baki da dariya, ta kuma ce, o ni yau zan yi kewar baba, amma banda iyayen da suka guje ni. Nan Ahmad ya ce, ai gobe za a kawo miki shi sai ku gaisa. Yo ai ni zan zo ganin sa. Lokacin da mota ta tashi, mami har kuka tai. Ahmad ya waiga ya ce, Hafsat kalli mami, kuka take yi. Yo ba dole ta yi kuka ba. Ita ma Hafsat hawaye take yi. Dan Allah Hafsat ki bari mana. Haba dan Allah yaya, ka ƙyale ni nayi. Mami fa ta nuna min ƙauna, ya kake so na yi? To Allah ya baku haƙuri da kanku. Ranar suka tare a gidansu, Hafsat ta ga so da 'ya'yansu da kuma jikokinsu. Ita kanta iya salamai da mami ta basu ita da renon baba. Sai ɗakin baƙi ta koma, inda aka nuna mata masaukinta, saboda motsi kaɗan sai ta ga Ahmad a kusa da ita, hatta kicin tare suke shiga. A ranar kuwa ba su rintsa ba don tsananin ɗoki. Ko wata ba ta yi ba ta samu wani cikin, abin ikon Allah. Dama rabo ya ɗan so ya ba su wahala. Sai da suka ji samuwar cikin suka ƙara natsuwa. Ita kam da aka tabbatar mata tana ɗauke da juna biyu, kuka ta yi. Nan dai abubuwa suka yi tafa. Kwanci tashi dai har cikin ya girma. Baba yana da wata 10 cif aka haifi baby girl. An sha muhawara wajen sunan da za a sanya mata, amma Hafsat ta yi nasara an sa sunan maminta. Amma Ahmad ya ce ba za a ɓoye ba, dole sunanta Halimatu Sadiya za a na kiranta da shi. An dai barta a Sadi baby. Rayuwa kenan, sun ci gaba da zamansu abin sha'awa. Tsakanin Hafsat da Ahmad akwai fahimtar juna ta ban mamaki. Ranka ta kaf anan na kawo ƙarshen labarin Kukan So Rahama Ne, wanda Jamila Muhammad Ɗan Fajo, Mrs. Dauda Haɗejiya ta wallafa. Godiya ta musamman ga ita wannan marubuciya. Ba zan gushe ina miƙa saƙon gaisuwa ga dubin dubatan masu sauraron shirin a ko'ina suke a faɗin ƙasar nan ba, musamman waɗanda suke makwabtaka da jihar Kano tare da mutan Nijar. Godiya ta musamman gare ku, ina ganin wayoyinku da kuma saƙonninku. Allah ibar zumunci. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ne kyauta. Za ma ku iya taɓa mu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗa a shiri na gaba.